Kuɗi Naira miliyan 50 ne kotun tarayya ta ayyana a matsayin belin Sanata Natasha Uduaghan. Babbar kotun tarayya da ke Maitama Abuja ta bayar da belin Sanata Natasha Akpoti Uduaghan a kan zambar kuɗi har Naira miliyan 50 da kuma wanda zai tsaya mata, wadda dole ne ya zama mutumin ƙwarai kuma yana da kadara a Abuja. Gwamnatin tarayya ta gurfanar da Sanata Natasha Uduaghan bisa zargin ɓatanci ga shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan wata hira da ta yi a Channels TV a ranar 3 ga watan Afrilun 2025. Ana kuma zargin sanatar mai wakiltar Kogi ta tsakiya da faɗin wasu kalmomi masu nauyi a wata tattaunawa ta wayar tarho da wata mace mai suna Sandra C. Duru, inda aka ce ta danganta ajalin wata yarinya da amfani da gaɓoɓinta ga matar wani babban mutum a ƙasar nan, da sanatar ta musanta laifin a gaban kotu, yayin da lauyan ya nemi a bada belinta dogaro da ƙa'idar dokar da ke bayyana mutum a matsayin mara laifi har sai an tabbatar da laifinsa. Idan ba a manta ba, a baya dai kotun ta ƙi amincewa da buƙatar fitar da sammacin kama Natasha da gwamnatin tarayya ta nemi a yi bayan an gaza miƙa mata sammacin farko. Shari'ar dai ta samu tsaiko ne tun farko saboda yajin aikin da jami'an ma'aikatar shari'a suka shiga baya-bayan nan, wanda yanzu haka alkalin kotun Justice Chibuzo Oju ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 23 ga Satumbar 2025 ɗin nan don ci gaba da bincike kan shari'ar. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.